Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa magajin garin Minneapolis ya buƙaci Trump da a kawo ƙarshen ayyukan jami'an da ke yaƙi da baƙin haure a yankinsa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Falasɗinawa da dama sun rasa muhallansu a gaɓar yamma da kogin Jordan a 2025. A Najeriya, mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya ce ya janye batun neman tsayawa takarar gwamnan Kano a shekara ta 2027 don bawa gwamna Abba Kabir Yusuf damar tazarci.
Idan muka ce to ga gwamna nan muna son ɗan jam'iyyar na farko, haɗin kai muke son mu bashi aiki. Idan kuma baka tabbatar masa kan cewar za ka bai shi ya sake yin wani zangon ba, nan ma zai shafi ƙoƙarin da yake yi.
A jamhuriyar Nijar, masana diplomasiya ne suka yaba da matakin gwamnatin ƙasar na samar da cibiyar horar da ma'aikata a fannin kimiyya da al'adu da kuma diplomasiyar.
Lalle abu ne wanda ya kamata alfahari da shi, domin lalle zai taimaka ma ƙasa, musamman a samu 'yan ƙasa wanda suka samu horo saman diplomasiya, saman harkar tsaro, wanda za su hangen nesa.
To za ku ji jinjinar da masana tsaro suka yi wa shalkwatar tsaron Najeriya bayan ta yi wa 'yan ƙasar bayani kan halin da ake ciki a game da zargin yunkurin juyin mulkin da aka yi a 2025. To amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Magajin garin Minneapolis wanda ɗan jam'iyyar Democrats ne, Jacob Frey, ya ce sun yi tattaunawa ta fahimta tare da shugaba Trump, sannan kuma ya buƙaci da a kawo ƙarshen ayyukan jami'an da ke yaƙi da baƙin haure, wanda ayyukan nasu suka janyo kisan fararen hula da kuma kama mutane da dama. Mr. Trump da kansa ya yaba da tattaunawar, inda ya ce akwai ci gaba sosai a cikin ta. Akwai dai rahotannin da ke cewa za a ɗauke shugaban jami'an waɗanda suka janyo mayar da baƙin haure da dama ƙasashensu da kuma kashe ma'aikacin jinya Alex Pretti a ranar Asabar da ta gabata a Minneapolis. Shugaba Trump ya jinjina wa Hamas saboda rawar da ta taka wajen gano gawa ɗan Isra'ila guda da ya rage a cikin waɗanda aka tsare a zirin Gaza. A miƙa gawar Ran Gvil ga iyalansa a jiya Litinin. Cikin wata hira da ya yi da kafar yaɗa labarai, shugaba na Amurka ya ce 'yan Hamas sun yi ƙoƙari sosai har ma da Isra'ila wajen gano gawar. Ana ganin wannan hoɓɓasa ta gano gawar za ta ba da damar buɗe mashigar Rafa da ke tsakanin Gaza da Masar domin shigar da kayan agaji.
Israel's agreed a limited reopening of the Rafah border crossing.
Wakilin BBC ya ce Isra'ila ta amince da buɗe mashigar Rafa da Masar na wani lokaci saboda ba Falasɗinawa damar barin inda suke. Mataki na gaba na yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma a game da yaƙin Gaza shine yadda Hamas za ta ajiye makamai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Falasɗinawa da dama sun rasa muhallansu a gaɓar yamma da kogin Jordan a 2025. Hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira a majalisar ta ce an tursasa wa mutane fiye da 37,000 barin gidajensu a shekarar da ta gabata, kuma yawanci saboda ayyukan da rundunar sojin Isra'ila ke yi ne a sansanonin 'yan gudun hijira da ke arewacin yankin. Hukumar ta kuma rawaito hare-hare da dama da aka kai Falasɗinawa wanda Yahudawa 'yan kama wuri zaune a yankin gaɓar da yamma da kogin Jordan ɗin suka kai a bara. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Akalla mutane 20 sun mutu sakamakon tsananin sanyi da zubar dusar kankara da ake fama da su a jihohin kudanci da kuma gabashin Amurka. Tsananin sanyin ya sa wutar lantarki ta ɗauke, inda mutane da dama ke zama ba tare da hasken lantarki ba. Kazalika sanyin ya janyo soke tashi da saukar jiragen sama da dama a ƙasar. Jihohi 20 sun ayyana dokar ta ɓaci, yayin da a wasu yankunan Canada ciki har da Toronto kuma ake fama da zubar dusar kankara. Mahukunta a Mexico sun ce sakamakon binciken farko da aka yi akan kisan da aka yi a filin wasa da ke Guanajuato ya nuna cewa wani ɓangare na ƙungiyar 'yan daban nan ta Santa Rosa de Lima ne ya aikata. Rahotanni sun ce yawancin waɗanda aka kashe suna aiki ne a wani kamfanin jami'an tsaro wanda kuma ƙungiyar 'yan dabar ba sa ga maciji da juna da shi.
In total, 11 people have been killed, most of whom.
Wakilin BBC ce jimilla mutum 11 aka kashe, kuma yawancinsu sun mutu ne a lokaci guda, yayin da kuma mutane kuma suka samu rauni ciki har da wata mata da kuma yaro. Bangarorin biyu dai suna faɗa da juna. Ƙungiyoyin 'yan daban na aikata safarar ƙwayoyi da satar ɗanyen mai da dai sauran muggan laifuka. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin.
Shugaba Trump ya yaba wa ƙungiyar Hamas kan rawar da ta taka wajen gano gawar mutum na ƙarshe daga cikin 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su a zirin Gaza. A ranar Litinin aka miƙa gawar Ran Gvili ga iyalansa, matakin da ake gani zai ba da damar buɗe mashigar Rafa tsakanin Gaza da Masar domin shigar da kayan agaji. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Shugaba Trump na Amurka ya ce ƙungiyar Hamas ta yi aiki tukuru haɗi da Isra'ila wajen gano gawar cikin ɗaruruwan gawawwaki. Kalaman shugaban na zuwa bayan bikin miƙa gawar Ran Gvil, wanda ɗan sandan Isra'ila ne, ga iyayensa. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana mamacin a matsayin jarumin Isra'ila. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yanzu abu ne mai matuƙar muhimmanci a aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, bayan gano gawar mutum na ƙarshe cikin 'yan Isra'ila da Hamas ta yi garkuwa da su, wanda bayar da gawawwakin na daga cikin sharuɗan matakin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta. Ƙungiyar Hamas ta ce ta taimaka wajen gano gawar domin nuna sadaukarwarta ga yarjejeniyar. Yanzu mataki na gaba shine kwance ɗamarar Hamas. Kuma shugaba Trump ya ce abu ne mai yiwuwa, yayin da wasu bayanai suka ce matakin zai shafi yi wa mayaƙan Hamas afuwa.
A gaida Awal Ahmad Janyau da rahotonsa. To a Najeriya, mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar Sanata Barau Jibrin ya ce ya janye batun neman tsayawa takarar gwamnan Kano a shekara ta 2027. Wannan dai na zuwa ne bayan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC daga jam'iyyar NNPP ta Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a jiya. Sanata Barau ya ce tun da gwamnan Abba shine shugaba, ya yanke shawarar jingine takarar tasa. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Zaharaddeen Lawan a tattaunawar su a Kano.
A tsarin demokuraɗiyya da kuma yadda jam'iyyar mu take shine in aka samu irin wannan abin da ake buƙata shine sai a zo a haɗa kai da shi wanda Allah ya sa shi ne shugaba a jiha ko a ƙasa domin tallafa masa ta hanyar shawari da sauran da ya samu nasara.
Batun takararka ina matsayinta kenan?
Babu wannan dalili saboda shi ne har idan kishin al'umma muke, idan muka ce to ga gwamna nan muna son ɗan jam'iyyarmu, na farko haɗin kai muke son mu bashi aiki. To idan kuma baka tabbatar masa kan cewar za ka ƙyale shi, za ka bar shi ya sake yin wani zangon ba, ka sa a cikin tararrabi da kuma tunanin kan cewa wai shin zan samu zarcewa, nan ma zai shafi ƙoƙarin da yake yi.
Ya za ku tunkari batun rigingimu na cikin APC a Kano, musamman tun da yanzu an kun zo kun haɗe da su, za a yi batun rabon mukamai da sauransu, ana cewa akwai rigima a kwance?
Ba wata rigima, ba wata rigima. A tsarin demokaradiyya, saboda kaga lamarin nan abu ne wanda ƙasashen suka samu ci gaba waɗanda suka daɗe suna demokaradiyya nan, akwai layi da ake bi, akwai hanya da aka shata ake bi, kuma suna bin wannan, shi yasa suke samun ci gaba.
To ya za ku yi?
Mu ba za mu yi saɓa, in kai saɓanin wannan sai ka samu matsala. Ai gwamna in ka zaɓe shi ike da damar da zai fidda wanda zai zama kwamishina a gunsa a cikin gwamnatinsa, shi ke damar da zai zama kaza da zama kaza. In kai nemi kai shishigi a ciki, to an samu za a samu matsala.
Za ku ba shi dama kenan?
Oh, ni dai ban da wata matsala.
Amma watakila ana ganin kamar akwai magoya bayan ka da ya kamata su shiga kunshin gwamnati.
Eh, to zai duba wannan, ai duk ai to me ya janyo matsalar sa ba da wato Kwankwaso? Ai duk irin waɗannan abubuwan ne. Me ya janyo matsalar Ganduje da Kwankwaso? Ai duk irin waɗannan abubuwan ne.
To amma ana cewa kamar zaman da kuka yi da shugaban ƙasa ne ya umarce ka da ka janye takarar a barwashi Abba a 2027.
Well, kamar na faɗa maka, idan shi ne ma ya faɗa mun, ai ba laifi ba ne, saboda shi ya san tsarin, shugaba ne na gari. Shugaba ne wanda ya goyi akan harkar siyasa, ya san irin waɗannan abubuwa. Ai shi kuma uba ne ma a gunmu. Babu shakka ya gaya mana mu je mu zauna mai aiki tare da ainihin wato shi gwamna. Kuma dama uba na gari abin da zai faɗa kenan, tunda yana da kishin Kano, shi yana da kishin Najeriya. Babu shakka ya gaya mana.
Wani abu da ake ta fargaba shine batun dimokuraɗiyya ɗin nan, idan babu hamayya wato za a rasa abin da ake magana kamar check and balance.
Yawwa.
Duk gaba ɗaya APC ta bi ta narke ta mamaye, wato ba za a sami yi wa al'umma aikin da ya kamata ba saboda babu hamayya da zungurar gwamnati inda ta yi ba daidai ba.
To ai ba tilastawa. Waɗanda suka shigo ba tilasta musu aka yi ba. Su ne suke ganin da suka saboda ganin daman su suke so suka shigo. Ganin kan cewa ya dace shigo cikin jam'iyyar. Amma har yanzu akwai wasu jam'iyyun, akwai PDP, akwai ADC.
Amma ana zargin APC ta kunna rigingimu a cikin wannan jam'iyyu.
A ina? Akwai kana da hujja? Babu hujja. Ai zargi ne wannan. Kaga abin da yasa ake shiga jam'iyyar APC ba na ne face manufofinta. Saboda shi shugaban ƙasa ta hanyar tsarin Renewed Hope Agenda, akwai abubuwa ƙunshe a cikin wannan tsarin na tattaɓa ɓangarorin rayuwar al'ummar Najeriya domin a tabbatar da sa'ida ga al'umma. Duk da cewar akwai Matsalar tattalin arziki na duniya wanda ba iya Najeriya ya shafa ba. Shi yasa ake samun ɗan ƙalubale can da nan.
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kafe cewa lallai shi ba da shi ba tafiyar nan ta APC.
Wannan ai ruwansa ne, zaka shigo wurin mutum ne yana da yancin da zai yi jam'iyyar da yake so. Kai yanzu idan na ce shigo jam'iyyata, sai ka ce duk mu so muke mamaye, wato kowa da kowa shigo jam'iyyar APC. Amma NNPP ke son yayi da sauransu.
Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin kenan. To har yanzu dai kan batun siyasar ne a Najeriya, inda masana suka yi tsokaci kan guguwar sauya sheka da gwamnonin jam'iyyun adawa ke yi zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. Batun sauya shekar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi daga NNPP zuwa APC ya ja hankali a Najeriya. Masana kimiyyar siyasa dai na ganin an ruguza siyasar aƙida a Najeriya saɓanin jamhuriya ta farko da ta biyu a ƙasar. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Masana lamuran siyasa a Najeriya sun fara tsokacin ne tun bayan ganin yadda alƙiblar siyasar ƙasar ke ci gaba da ɗaukar sabon salo, la'akari da yadda gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya fito fili tare da bayyana shahadarsa ta shiga jam'iyya mai mulkin ƙasar wato APC a wani ƙwarya-ƙwaryar biki da aka shirya a gidan gwamnatin jihar. Gwamnan ya ce ya ɗauki matakin shiga jam'iyyar APC da ƙafar dama shi da muƙarrabansa, bayan tuntuɓar abokansa na siyasa da kuma ci gaban al'ummar jihar Kano. Kowane kallo masana lamuran siyasa ke yi wa irin wannan mataki na sauya shekar? Farfesa Abubakar Umar Kari malami ne a Jami'ar Abuja, ya ce wannan ba sabon abu ba ne.
Abin da ya faru ba sabon abu ba ne, abu ne wanda aka yi ta hasashen zai iya faruwa, kuma za a ce ta faru ta kare.
Ina makomar siyasar aƙida kenan?
Eh to, ai daman kusan babu aƙida a wannan dimokuraɗiyya. In ka duba gaba ɗaya jam'iyyun nan, kusan za a ce babu wani bambanci tsakaninsu, akasin abin da aka saba gani, musamman ma a jamhuriya ta farko da ta biyu, wanda idan aka ɗau jam'iyya za a ce ga inda ta sa a gaba, ga aƙidarta, ga alƙiblarta. To amma a wannan zamanin duk abin ɗaya yake.
Me hakan yake nufi ga siyasar Najeriya?
Eh to, gaskiya abu ne na ba sabon ba, kuma yana rage wa siyasar karsashi. To inda aka ci gaba da haka, za a ci gaba da samun wannan naƙasu. Idan babu aƙidan, to dole a samu wani abu wanda zai maye gurbin aƙida. Kuma abin da aka fi amfani da shi shine kuɗi.
Sai dai a ra'ayin Dr. Kabiru Sufi, malami a kwalejin share fagen shiga jami'a ta Kano, ya ce irin wannan mataki na sauya sheƙa da 'yan siyasa ke yi ya zama ruwan dare gama duniya.
A wannan jamhuriyar za mu iya cewa abin ya zama ruwan dare, saɓanin yadda da yake a baya da sai ɗaiɗaiku kuma sai an ɗau tsawon lokaci ake samun irinsa. Amma a halin yanzu kusan a baya-bayan nan za mu iya cewa har ana neman a ɓata lissafi na mutanen da suka tsallaka sheka daga jam'iyyar su, ko musamman waɗanda suka koma jam'iyyar mai mulki ta APC tun hawan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Akwai buƙatar a sake yin duba yanayin siyasar jam'iyyun, wato party politics ɗin, kuma sannan akwai buƙatar iya rarrabe ma wato aƙidun jam'iyyun da kuma mutanen da suke cikin su.
A jihar Kano dai kallo ya koma akan irin yadda zaman zai kaya tsakanin Gwamna Abba da ya koma APC da kuma 'ya'yan jam'iyyar a jihar, musamman ma ga masu ganin shigowar tasa tamkar shan kai ne irin na siyasa. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ta yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 17 a jihar Jigawa da ke Najeriya, haka lokacin yake a jamhuriyar Nijar da Kamaru har ma da Chadi. Shida saura kenan, wato shida saura minti 17 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Aisha Sharif ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku ji kiran da ƙungiyar CISLAC ta yi wa 'yan majalisun dokokin Najeriya na mayar da hankali akan abubuwan da ya kai su majalisar a yayin da za su koma aiki a yau. To madalla. A jamhuriyar Nijar gwamnatin ƙasar ta samar da wata cibiya da za ta horar da ma'aikata a fannin kimiyya da al'adu da diplomasiya wacce ake kira National Institute of Diplomatic and Strategic Studies. A cewar sanarwar gwamnatin, ta samar da wannan makaranta ce domin magance matsalar rashin wadatattun jami'an diplomasiya da kuma ba da damar ƙara sani ga sauran jami'an ofisoshin jakadancin ta na diplomasiya. Rahoton Cima'ila Isufu.
A zaman taron majalisar ministocin ƙasar na ƙarshen makon da ya gabata ne gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta sanar da ɗaukar wannan mataki na samar da cibiya ko makaranta. Makarantar, wace irin ta ce ta farko da aka samar a ƙasar, Za ta ba masu buƙatar samun ilimi kan waɗannan fannoni, cewa da ilimin kimiyya, al'adu da kuma diflomasiya, damar yin karatu daga gida. Manufar wannan makaranta ita ce bayar da horo ga sabbin ma'aikatan da aka ɗauka a cikin harkokin diflomasiya da horar da jami'an diflomasiyyar. Har ila yau tana da nufin horar da ma'aikata daga sauran cibiyoyin gwamnati da masu zaman kansu da ke aiki a cikin yanayin ƙasa da ƙasa. Matakin da masana diflomasiya irin su Mustapha Abdullahi suka yaba da shi, suna cewa.
Lalle abu ne wanda ya kamata alfahari da shi, domin lalle zai taimaka ma ƙasa, musamman a samu 'yan ƙasa wanda suka samu horo saman diplomasiya, saman harkar tsaro, wanda za su hangen nesa. Kasan ita diplomasiya yau jiya ne, yau ne kuma gobe ne. To kenan kamata a samu ƙwararru wanda suke gane kusoshin diplomasiya kuma a taimaka ma gwamnati domin ya samu ya ciwo kan wasu matsaloli.
Su ma nasu ɓangare masana harkokin tsaro irin su Abasu Mummuni cewa suke akwai buƙatar hangen nesa a cikin al'amuran yau da kullum na ƙasar, don haka wannan makaranta ta yi daidai.
Abinda mun ka sani kullum muna nan ne kamar ana lissafin abin da za a yi yau, babu wani dogon tsinka ne, kamar direba in zai tada mota sai ya kallo madibi ya gani baya da gehe in babu wani danja, in akwai danja kenan bai daga ko don dole sai an yi abin da ake cema prospective kenan, a hora mutane na su dinga tsinka nesa abin da zai wakana nan shekara 20, shekara 30, shekara 50, kuma da abin da ya wakana baya sai a gani ta wace hanya ce za a fito a kawo tsari wanda zai fidda kowa. Shine ake cema prospective. To masha Allah, shi wannan institute din daga cikin abubuwan da gurin da ake son a cimma shine na a yi mutane foro ta harkan prospective.
Sai dai kuma, in ji masanin diflomasiyya Mustapha Abdullahi, ba samar da cibiyar ba ko makarantar akwai buƙatar a kula da wasu abubuwa.
Ba ƙirƙiro santa baɗin, amma ya kamata ka yi son kai a samu ƙwararre wanda suka gane harkar diplomasiya, wanda suka aikin diplomasiya ɗin ma, kuma da ƙwararru wajen tsaro wanda ya kamata su ba da wannan horon, domin lalle gwamnati ya samu ya yi aiki da shi. Dan ita diplomasiya lalle ma'amala ce tsakanin ƙasa da ƙasa. To abin da ke faruwa a yanzu ya kamata a taimaki gwamnati ya gane wasu kulli da ke da kwai a cikin diplomasiya ɗin nan. Yanzu diplomasiya ce ta yanzu wadda tana buƙata hamzari, tana buƙata hazaƙa, tana buƙata zahin nama, kuma tana buƙata a ce akwai hikima a gare ta.
Bayan horarwa, cibiyar za ta kuma sanya kanta a matsayin cibiyar bincike, nazarin dabaru da hangen nesa. Za ta kuma gudanar da nazari akan manyan batutuwan yankin da na ƙasa da ƙasa da suka shafi fasahohinta.
A gaida Cima'ila Isufu da wannan rahoto. To da muka sake koma Najeriya, masana harkokin tsaro a ƙasar sun yi maraba da kuma jinjina ga matakin da shalkwatar tsaron ƙasar ta ɗauka na fitowa ta yi wa 'yan ƙasar bayani kan halin da ake ciki kan zargin da ake yi wa wasu manyan jami'an sojin ƙasar da aikata wasu laifuka, ciki har da yunkurin juyin mulki. Hedikwatar tsaron ta Najeriya ta ce ta kammala binciken da take yi kan zargin da ake yi wa wasu manyan jami'an sojojin ƙasar 16 da yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a shekarar da ta gabata. A cewar masana harkokin tsaron a Najeriya irin su Brigadier Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya, matakin nasu na nuni da cewar hukumomi sun fahimci muhimmancin fitar da sahihan bayanai ga al'ummar ƙasa. Ga dai ƙarin bayanin da yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Kamar za a ce an koyi darasi, Alasan barka, kamar hukumomi sun fahimci cewar bai kamata ba a bar mutane ba tare da an sanar da su ba me ake ciki kan wasu abubuwa, face in ba matsala ce ta danganci matsalar tsaron ƙasa baki ɗaya ba, wanda kuma hakan ne.
Me yasa a lokuta da dama duk sanda aka samu irin wannan, hukumomin tsaro musamman ɓangaren soji ke saurin ƙaryata ko musanta irin wannan labarai ba tare da kammala bincike ba?
Ban san dalilin da ya sa aka sami cece kuce ba a wannan lokaci, amma zargi irin haka yana da kyau a zo a hito a ce eh, misali ana zargin hafsoshi kaza da laihi kaza, amma ana bincike, amma nan gaba za a sanar da jama'a.
To aka zo aka sami waɗannan sun ce akwai maganar juyin mulki, wasu kuma suka ce a'a, saba ma ka'ida da aiki ce da rashin ɗa'a da sauransu. To wanda duk yanda ka kai ga shi tuwo ba a canza mashi suna. Da zarar yau aka ce ka saba ma ka'ida aiki, laihin zai kasance ƙarami ko babba.
Maimai idan su an ce laifi ko saɓa ka'idojin aiki kuma ga wancan zargi na juyin mulki, takamaimai to wane laifi kenan ake tuhumarsu da shi?
Eto ban san su waɗanda za su gurfanar da su ba, wani abu ne da za mu saurara mu gani, amma a bisa ƙa'idar aikin soja da zarar yau kayi laifi guda ɗaya, idan har za a tuhume ka da laifi wasu biyu ko uku sukan biyo baya. Kaga in kai rashin ɗa'a ka saba ma doka. To laifukan suna da dama, a muddin kai ɗaya takamaimai za ta kama biyu ko uku za su hau kan mutum. To kuma har ta kai ga ana zargin mutum da cewar yana neman ya kifar da gwamnati, kaga laifukan suna da yawa. Ya danganta ga su waɗanda za su tuhume su da laifin, kowane irin caji za su yi masu. Wannan kuma ina ganin sai a saurara ranar da za a gurfanar da su gaban shari'a, saboda ga alama sojoji sun nuna da'a zan ce, ko kuma cewar fahimtar faɗakar da jama'a abin da ake ciki.
Wannan gaban kotu da ake cewa za a gurfanar da su ta soji kenan shine court martialing kenan ko akwai bambanci?
To kusan haka ne a turanci, amma ai ka gani shi wanda ya hitar da sanarwa kuma ai cewa ya za a yi ne ta bisa ƙa'idar huskan aikin ko kuma shari'ar soja. To shari'ar soja ta ƙololuwa ita ce wannan shari'ar court martial ɗin da kake magana. To amma hawa-hawa ya danganta ga laihi ko zurhin laihi za a gurfa, za a kafa ita kanta kotu, za a zaɓi hafsoshi galibinsu wanda zai jagoranta yana gaba da waɗanda ake tuhuma. Sannan akwai sauran waɗanda suke mambobi ne, sannan kuma akwai lauyoyi da kuma su waɗanda za su gurfanar da su, sannan da kuma masu kare su da sauransu.